Hassan M. Yusuf TV.
A satin da ya gabata a cikin shirin Kaci Banza.
To, baban Ilu, kaga gida.
Ni da kayan babana.
A nawa ne kuɗinka? 500 za ka bada. 550 kake.
Wow. Ya aka biki ɗauko yara daga makaranta ba?
Ayya labai, ayyuka ne suka yi wa, kuma na ɗan tsaya haɗa maka lunch ne, kuma ma lokaci bai riga ya yi ba, amma insha Allah wai zan je in ɗauko su.
Abokina, kana wuta fa.
To ai ku gayu ne, ka gane ku idan irin wannan haka ta mutu wahala ba ka iya.
A malam, yana ga haka, yana ka bani kuɗi da tsinke haka. Karɓi mana, hauka nake na sani ko kuɗi ka je.
Cash za a bada ko ku tura za a yi ta banki?
Ai adashe na shiga. Gurin hajiya mai adashen gata.
Me?
Tun jiya nake jiran ka, ina ta neman ka kawo min kuɗin nan. Ka san yanzu haka birthday za mu je an jima, kuma ka ga motar ba mai a ciki.
Salamu alaikum. Kamar Malam Audi.
Ni ne malam.
Dama ina son ganin ka.
To bismillah. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allah gafarta malam.
Malam Audi.
Na gajiya.
Lafiya kala wallahi, ya kwarauniya.
A alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Masha Allah.
Wallahi wani abin al'ajabi na ji ya faru. Na ji an ce ka saki matarka.
Eh, zuwa kai ka mun murna Allah gafarta.
Subhanallah, wani irin murna. Ai sai dai a yi maka jaji. Ka saki mace 'yar aljanna. Ai abin a jajanta maka ne.
Malam, wai shin saki bai halatta ba ne?
Saki ya halatta.
Na sake ta domin zargi ne a raina. Ni kuma gaskiya da zargi da aure kaga akwai matsala.
Subhanallah.
Yawwa, sai an jima.
To Allah kiyaye.
Sai an jima.
Allah kiyaye.
Yawwa.
Allah kiyaye.
Haba. Wannan kai ta bibiya ta, kai ta bibiya ta. Malamai kawai yanzu na Allah zaka ga cewa suna masallaci da islamiyoyi. Amma ka zo wucewa saboda tsegumi sai da ka tsaya ka ji abin da yake faruwa a gidana. To ka je ka aure ta. Kai dai yadda kake ɗin nan dan tsut, wallahi Dije ba ta aure ka ba. Kai, Allah na gode ma. Dije ta tafi. Dama ban je maka ba. Ban sai mota Anaconda ba.
Ba kana taka mutane baka damu da su ba, suna neman su raba ka da dukiyarka. Ya wuya na gaya ma. Kai ni fa akan maye ɗin nan fa ban ki ba. In yi wa mutum duk abin da na ga dama. Ba a iska ce ma, ai ni na ji ma ba wani ne ya kawo cire wa mutum ka in raba mutum da kafaɗarsa. Ya wuya iya da wannan ma kai dukiyar mutum fa ita ce rayuwarsa. Ka dan ba tun na fidda mutum kafaɗarsa ba akan dukiyata. Wannan kana.
Sai sa harkar sauka nake so na gana wakilta ka.
Gaskiya ne ranka ya daɗe, ai amana ɗaya ce.
Haka ne.
Ba matsala insha Allah.
Alhamdulillah, so da gidan gona nake ce bara na biyu ta nan ba ku abin sadakar ku.
Gaskiya ne, godiya muke, Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah, ba matsala.
An kai daɗe, wani hanzari ba gudu ba.
Haka ne.
Ba dan kada in yi laifi ba, akwai wata shawara da nake so da in baka.
Ina sauraron ka.
A yanzu duk wani jin daɗi na rayuwa, alhamdulillah Allah ya baka.
Haka ne.
Sai dai kash abu ɗaya ne, tunda marigayiya ta rasu an gaza mai da gurbinta. Makasanci kan mutum kamar babba kamar kai ya kamata a ce akwai aure a tattare da kai.
Allah jikan Hajiya Saude.
Amin.
Abin da sa ga na jikinta ban aure ba har yanzu.
Saboda yawanci matan ba san ka suke ba dan soyayya ta jini ko ta Allah da Annabi.
Gaskiya ne.
Shi yasa kana jikinta tun da yawa daga cikin makota ko abokan mu'amala sun haska min 'ya'yansu, ina cewa kawai a jira ne. Wannan shine dalili.
Gaskiya ne ranka ya daɗe, amma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Haka ne.
Akwai wani maƙoci na kwanan nan.
Haka ne.
Ban taɓa ganin mace mai hali irin na 'yan aljanna irin wannan yarinya ba.
Haka ne.
Amma sai dai kash, saboda rashin haƙuri irin na mutane.
Haka ne.
Ya sake ta kwanan nan.
Subhanallah.
Ba tare da wata hujja ba. Saboda haka inda a ce ba za ka damu ba, da sai in ainihin yi maka in miƙa ƙoƙon barata a gare ka domin a zo a jaraba ta a gani.
To.
Na yaba da hankalinta.
Insha Allah.
To Allah bai.
Zan duba insha
Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Sai dai abu ɗaya. Gaskiya iyayenta talakawa ne.
Wannan ba na abu bane ba. Ai da me da akwai da babu duka Allah ya su.
Gaskiya ne ranka da.
Abin da ake nema shine kyawun hali da kyawun ɗabi'a.
Gaskiya insha Allah in dai wajen kyawun hali ne, wannan yarinyar ina da yaƙini akan ta gaskiya. Alhamdulillah.
Da ba problem, Allah da zan duba insha Allah.
To ba matsala.
Yana motan baka saƙon.
Salamu alaikum.
Kuɗi? Alaikum salam. Ah, Ilu, lafiya lau. Ina gajiya. Daga ina kake ne?
Wallahi baba, na dan zagaya ne nan bayan yanzu na dawo daman gurin ka zan je gida.
To.
Akan magana kuɗin nan ne.
To, okay, shine yaron nan da ya baka ajiya.
Wallahi baba, wallahi ya takura mun, ya sa ni a gaba.
Kayya. Wannan al'amari. To amma dai ka kwantar da hankalinka. Su kuɗi in Allah da ba za su yi ciwon kai ba. Yanzu haka nan da ka gani a zaune, wato ina nan ina bin wasu hanyoyi da nake ganin kuɗin nan za su fito, saboda abin da nake zato, kaga ni ne ma alkawari zan sai ma mota, kaga abin bai yiwu ba.
Yawwa.
To kuma ina nan shi kan shi wannan alkawarin ina so sai na cika shi.
Yawwa baba.
Yanzu haka tashi zan yi in tafi wajen kulle-kullen yadda za a yi kuɗin nan su zo. Ba matsala, tunda ajiya aka baka, ai kaga dole shi ya dame ka, tunda kila ya tashi buƙatar su.
Gwanda dai a san yadda za a yi baba, don wallahi mutumin nan in muka haɗu da shi ba zai mun da daɗi ba.
To.
Ba zai mun da daɗi ba.
To shikenan, ƙyale.
To baba.
Ni na san yadda zan yi.
To bara in shiga gida.
To shikenan. A yanzu ni ma bari in tashi ai, tunda haka ne.
Ya gida?
Lafiya ne.
Mun yi magana da kawunki, kawu Kabiru, akan maganar neman aurenki, amma ya ce babu matsala, har ma ya buƙaci ya zo da ke domin mu magana. Na ce a zan zo da kaina domin sauke haƙƙi.
Haka ne, to ai Alhaji, abin da kawu Kabiru ya yanke yayan ku dole ba ni da ta cewa. Kuma in taƙaice maka ma, ko ban taɓa ganin ka ba, kawu Kabiru ya ce ya yi min miji, to ni ba ni da magana a nan gurin.
Alhamdulillah, Allah ubangiji ya miki albarka. Ran baki wannan ya ɗan yi wani abu. Bismillah.
A'a, a'a Allah.
Ki an sa mana?
A'a.
A'a. Sun miki kaɗan ne?
A'a, ba su yi kaɗan ba, kawai dai iyayena ne suke da haƙƙin da za su yi min haka, ba kai ba. Amma da lokaci.
Allahu akbar. To Allah ubangiji ya albarka. Na gode. Sai mun ƙara gaisawa. To insha Allah sai an jima. Wannan rayuwar. Alhamdulillah.
Ina dan uwanka?
A'a, ina ɗanka Ilu?
Ina tambaye ka kana mun tambaya, ka bani ansa mana, sai kuma duk abin da zaka faɗi ka faɗi. Ka san halin da nake ciki.
Duk uzurin da kake da shi bai kai nawa ba. Ɗanka Ilu na bashi ajiyar kuɗi, ya ce ya baka, amma ni ba kai na ba, ba Ilu na ba, saboda haka ina ɗanka Ilu?
Oho, ni ma magana kuɗin ce. Baka san abin da ya faru tsakanina da ɗan uwanka ba, ya kai ni gurin hajiya Na je ne ta zuba kuɗi na, yanzu gashi na rasa wanda zan samu a cikinsu. Shi na neme shi na rasa, ita na neme ta na rasa.
Wannan taku ce. Tawa yanzu dai Ili nake so ka gaya min ina yake, ina yake, na je har gida baya nan, ina zan same shi yanzu dai?
To shi kenan, yanzu ai tamu ta zo ɗaya kenan. Kai kana neman ɗan uwa yaron waje na saboda magana kuɗi, ni ma ina neman ɗan uwanka saboda magana kuɗi.
Haka ne.
Gaya min inda yake in gaya ma inda Ili yake, shikenan. Faɗi min kurin.
Yana nan gindin inuwa yana hutawa. A bishiyar inuwa Alaramma nan yake a zaune. Da ka je za ka same shi a gurin.
Akwai tabbas zan same shi a wajen?
Kwarai kuwa, dan ɗazu ma mun yi magana da shi, yana gurin a zaune, na san ba inda zai je, abubuwa sun masa yawa.
To shikenan.
Ina Ilin yake?
A'a. Ca nake shikenan.
A'a, za ka
To ai ka san Ili dai shi baya ba wani yawo yake ba, gurin abokan nan nashi dai nan ake samun shi koyaushe.
Nan ƙofa Hajiya Mariya.
Ko ma ina ne ka san abokan shi suna zama, yana nan.
How much is your money?
Nan kika ce mu.
I said how much is your money?
Nan muka da ke. Ke kika ce mu in tsaya a nan kuma na tsaya, kuma daga nan wallahi ba inda zan je. Kawai.
Oga, I'm asking you how much is your money. Don't waste my time.
Ba zan koma ko ina ba wallahi. Kuɗi na nan muka da ke, duk wani wahala da muka ba na sai na ɗauka kuma wallahi tallahi. Kawai.
What are you saying? What are you trying to say? I'm asking you how much is your money.
Inda kike faɗa ma mun je can ɗin ma wajen minti 30 ina da ke, kuma ki zo ki dinga bata mun lokaci, kuma ke ba kika ce tsaya a nan kuma na tsaya. Kuma ina zan daga nan?
This on Hausa sef.
Ba na son ɗaukar irin ku wallahi, ba kwata kwata da hayan. Ha ba, ina ba za ansa ba.
Collect your money.
Ba za ansa ba. Allah ba zan ansa ba. A karu na ƙofa asibiti 'yan makaɗa fa. Sound on Music, 'yan makaɗa. Sound on Music and na karu cikin gari. Ƙofar gidan sarki, kuma mu da nan ki ce in tsaya a nan kuma ki bar Ba zan ansa ba, kawai ki bani kuɗi na, ba zan anshi wannan ba.
Are you not collecting the money?
Naira 100, ha ba. Wajen minti 30. Kawai na da buga miki fa.
Excuse me. Mai gida, me ya faru?
Malam, barka dai.
Yauwa, barka dai.
Yauwa, haka ya gani. Ka gane wannan ce na ɗauke ta tun ɗazu. Sai muka je 'yan makaɗa. Daga nan muka je can ƙofar gidan sarki nan fada. Sai muka da ta ce mu biyo ta nan gurin. Da kanta ta ce fa mu tsaya nan gurin. Wai sai ta ɗauko naira 100 ta bani. Na ce mata ba zan anshi naira 100 ba. A gani wajen minti 30 muna yawo da ita za ta bani naira 100, ba zan ansa ba wallahi.
So nawa ne kuɗinka?
Yauwa, shine ai wata tambaye ba kuɗi na 150.
He say his money is 150.
That is what I'm asking him since. I asked him how much is his money. He didn't tell me. How can I know that he tell me his money is 150?
No, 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 I'll pay.
Me take cewa?
No, kawai ka share ka ji. Oh, anshi to.
Kawai za ki to banana.
Ah, shikenan, je ka kawai.
A haba da Allah.
Ba matsala.
Ok, Allah ya taimake ki mai gida, godiya nake kaji. Saka Allah khairan. Ke kuma daga yau na gane ki, ba zan ƙara ɗaukar ki ba daga yau.
My sister, can I ask you something?
Yes, you can.
Okay, so
Duniya da wuyar zama. In kai kirkin baka tsira ba, in ma ka yi rashin kirkin baka tsira ba. Duniya da wuyar duniya, mutane suna da matsala, sai ka musu hanya.
Yawwa! Na Allah ya taimake ni na ganka yau. Ka san tun yaushe nake neman ka? Yanzu kai saboda Allah haka ake yi. Kwana nawa ina neman ka na rasa inda kake, amma dai duk ba wannan ce magana ba. Kuɗi na kawai na biyo.
Baban Ilu, yanzu babu sallama, kana musulmi?
Salamu alaikum. Na yi sallama, ina magana kuɗi?
In ma hanyar arziki baka zo ka ban wani abu ba, amma ka zo kana latsa ni.
Wace hanyar arziki?
Baban Ilu, ka ban kuɗi ne a hannuna?
Ban baka ba.
To me isa kake tambaya ta kuɗi?
Saboda kai ka kai ni inda na kai kuɗin, kai ne tsani, duk abin da za a yi ta kanka za a bi.
Hanyar arziki na maka, kuma ni yanzu baƙin ciki ma aka mun. Na ma hanya ashe ba za ta bulle ba. Ci gyaɗa.
Mu yi magana kuɗi tukunna.
Ba za ka ci ba.
Ba cin gyaɗa ta kawo ni ba, ba ni.
A'a. Ai ka ɗaya barabi malam Baban Ilu.
To kuma dan Allah duba ka gani. Mu je magana.
Na ji komai kafin ka gaya min an ce ta tafi Saudiya.
Eh.
To ni ka ba kuɗi, ni na ci kuɗi? Ai ni bakin ciki nake da a ce hanya ta bulle na gama lissafin kuɗin da zan samu da kai. A'a.
To na ji daɗi da ka ce hanyar ba mai ɓullewa ba ce. Kaga kai da kanka ka sani da ka haɗa ni ba mai ɓullewa ba ce. To ba zan haƙura da kuɗina ba. Yanzu gashi buɗe shago ya gagare ni. Na tattara komi na haɗa ƙarfi na na tura mata. Kuma shi kenan ashe ni an mun walawala.
An kai ka sani kuma.
Yanzu to shikenan ni yanzu na taɓa alaikum ita ban ganta ba, kai ina ta neman ka, ai ka san dama ba gaskiya shi yasa ne ta neman ka ban ganka ba. To yanzu gashi an gaya min dama inda zan same ka, na zo na tarar da kai, kuma yanzu shikenan. To ni yanzu wa zan dafa a kuɗi na da suka bata? Wa zan kama? Kai fa na sani kurin.
Kai, Baban Ilu. Ni fa ina yi wa aran ma nan da kake gani na, kuma bana zuwa ko ina, ina nan. Ni mutanen ma na haƙura saboda ni abin ya ishe ni.
Eh, saboda ka ƙulla rashin gaskiya ba?
Baban Ilu, ai ko ba za ka samu ba dan ba ni ka ba kuɗi ba.
Haka kace ko?
Na'am, na faɗa.
To kuɗi na ka sani ba zan haƙura ba. Zan kai gaba.
To Allah kiyaye.
Hukuma zan je, ita ce ƙarfin mara ƙarfi. Ta an samun kaga yadda za a yi ta an samun.
Allah kiyaye, Allah ba da sa'a.
Amin.
Ni kuma zan ga hukumar da za ta karɓi kuɗi a guri na da ba a bani ba.
Ai dama sa'a tana nan ga mai gaskiya.
Mutane sai sa ido. Na dawo inuwa aran mama ba za a saurara mu.
Har cire takalmi nake, za a ci ai dukiya ta ce aka taba. Kai ni fa akan wannan fa idan ban wular da mutum ko cirewa mutum makogaro 220 ɗin zan tsaya ina wanka fa na zo ma na ma fasa wankan nan. Kai nan fa za a ma yanka mun ma a riƙa higa da hi tunda hi bai da sanso. Na dan buga wannan din na ji bai yi ba kuma fa ko ba batiri ne a hego cewa yake.
Ka san dalilin da ya sa muka kira ka?
A'a ranka ya daɗe, ban sani ba.
To Baban Ilu ne kawo ƙaranka. Baban Ilu?
Ƙwarai kuwa, domin cewa ya yi. To kaji.
Shin duk abin da ya zayyana haka ne?
Eh, gaskiya haka ne ranka ya daɗe, haka ne.
To duk inda kuɗi ku suke, ka kawo su nan da sati ɗin nan gurin.
Ranka ya daɗe, a taimaka.
Rufen baki.
Amma iya adalci, amma iya adalci, a haɗa baki da kai a ci kuɗin mutane, kai taimako, kai godiya kawai ka tashi. Kuma nan da sati ɗaya ka dawo.
Na gode ranka ya daɗe.
Godiya yake.
Hello?
Saki da Allah.
Yallaɓai, haka kuma?
Kai ɓarawo ne, daga ganin kuɗi a ƙasa za ka ɗauka?
Yallaɓai, ɓarawo kuma? Ni da kuɗi na?
Sai doka ta bincike a kanka.
Kuɗi na ne fa yallaɓai.
Billahi lazi sai doka ta bincike a kanka.
Yallaɓai, kuɗi na ne fa.
Ko ma kuɗin wane ne sai doka ta bincike a kanka, ba zan barka haka nan ba kai sata a banza a wofi.
Ɓarawo kuma yallaɓai, yanzu fa kana gani fa ina yin waya fa kuɗi na suka
To shikenan, na ji kuɗinka ne. Nawa ne?
Kuɗi na naira 5,000 ne.
5,000?
Eh.
Juya can mana, kana ta kallo na. To shikenan, a jikin kuɗin naka akwai wani ɗan rubutu ko babu?
A cikin kuɗi na ni kuɗi na fes suke, ba wani abu da aka rubuta a jikin kuɗi na.
Juya can mana, kana ta kwala Kana ta wani kallo na.
Ai ofisa, abin naka ne na gani.
Juya can.
Yallaɓai kenan.
Juya can. Ka ce ba rubutu, wannan menene? Menene wannan? Gashi. Wallahi na kama ka, ɓarawo ne.
Yallaɓai, yanzu nan fa waya aka kira ni fa kana kallo ofisa.
Wallahi na kama ka, kai ɓarawo.
Ɓarawo ni da kuɗi na ofisa.
Sai na kai ka caji office.
Ofisa. Waya da digiri na zaka dinga latsa na haka.
Digiri baka da ko sisi? MT kenan.
Shikenan, akwai Allah.
To da akwai wa in ba Allah ba.
Ka je ka ci 5,000, akwai
Da akwai wa in ba Allah ba.
Eh, ina ji. Ni fa abun duniya ne ma ya min yawa yanzu gaskiya. Wallahi na bi hanya mai ƙayoyi kuma kamar ma ba za ta bulle ba. Eh, wayata ma na siyar yanzu, na siyar ƙarama. To, ya je gurin mai gari ya yi ƙara, kuma ni gaskiya ba zan iya biyan kuɗin nan ba don sun fi ƙarfi na.
Eh, shirye-shiryen barin garin nan ma nake kawai in bata bat. Yawwa. Ni ban san ma inda nake ba, kawai mun haɗu in an yi sallar magariba, ba na son damu.
Salamu alaikum.
A'a.
Akar muka lahu.
Ba sati aka ban ba kuma ake ta bibiya ta.
Labari aka zo ma da shi kyakkyawan.
Wani irin labari?
Kyakkyawan labari.
Menene?
Yallaɓai da kake ganin shi mugun mai son kuɗi ne. Wani abin zaka je ka ɗan raba mai. Allah an wuce gurin.
Magana kuɗi nan da ake bi na an bar shi kenan?
Mu muke tare da yallaɓai, in mun gaya ma ka yadda kawai.
Amma misali ni ina ganin kamar su wakilan al'umma ne na gargajiya. Kana ga in mai martaba ya sani ba zai ɗauki mataki ba kuwa?
Ya za a yi mai martaba ya ji? Shi da yana can, mu muna nan.
Ok, bai ma san ana wannan abu.
Bai ma san ana yi ba.
Na gode.
Madalla.
Na gode. Kamar nawa zan kai masa?
Kamar 10,000 ma yayi, ni kuma ya kaɗan. Ka san ai yanayin.
Eh, ko ka ɓata garin ba?
A idan baka ba ai ka san mu ne kan tsaye ai.
Wayata na siyar dama 12,000, zan kai 10 in riƙe biyu.
To.
Amma kai ga wannan.
In ba haka ba wallahi mai kucin kucin. Kana ji kana gani an ɗaure ka wallahi.
Na sani munafukan fada.
Wallahi sai an ɗaure ka.
Na sani.
Ba ganin muna tare da kai. Wallahi sai an ɗaure ka.
Ga 200. Na ga hankalinka bai kwanta ba.
A'a.
In ga 500.
To. Ba an gama.
To.
Kafin ka zo.
Na gode.
Kai dai sai ka zo.
Na gode.
Ka zo insha Allah.
Kai.
Madalla.
Cin hanci ya ɓata al'umma. To ni da ya mun rana. Amma dai na san ba kyau. Zai ko rintsa ban ba. Ah, dan uwa.
Na'am.
Ya ka kira ni kuma na ga ka kana kuka?
Dole ne in yi kuka. Wato ka san abin da ya faru?
A'a, ban sani ba. Lafiya?
Hajiya Delu.
Ina san an magana Delu. Delu, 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 daɗi nake ji. Eh.
To jiya jiyan nan da yamma aka ɗaura mata aure. Wannan kayan ma da gani a rasa na yi saboda in tabbatar da idona cewa da gaske ne. Na je gurin da aka yi dina auren su har da babban mawaƙi aka kira Ado Gwanja.
Auren wa?
Hajiya Delu.
Auren Delu?
Hajiya Delu.
Da gaske kake? La ilaha illallahu Muhammad, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Dole in yi kuka.
La ilaha illallahu Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Kanina, da gaske kake?
Dole in yi kuka, ba zan taɓa makari akan wannan abin ba.
Delu?
Ni da arziki ina ga dai yayi nan, ni kuma na yi nan kenan yanzu. Ba kai ne da kuka ba, ni ne da kuka.
Wallahi ni ne da kuka. Kai ba mota kawai zan sai ma.
Anti DJ. Anti DJ.
Abin da za a yi, mu je mu dawo da Diji.
Shi ne mafita gaskiya.
Nan da jibi.
Ba kan haƙƙinta ba daman ta tafi gaskiya.
Wato, kai, arziki sai Allah ya kawo ashi. Baka isa ka janyo shi lokacin shi bai ba.
An tafka kuskure gaskiya.
Kai ka zuga ni. Na cutar da Diji. Ba kai ke da kuka ba, ni ke da kuka. Mu je gidan, mu je.
A sati mai zuwa a cikin shirin Kaci Banza.
Haka ɗin da nake gani kamar tamu ba za ta zo ɗaya da ita ba.
Ka je ka nemi ko a gidan wace ce. Ni za mu tsaya ne ko
To dama.
Inna lillahi. Baba,
idan za ka yi haƙuri ya zama wajibi ka yi haƙuri. Ka je a duba wata kuma.
Dan girman Ƙur'ani ka taimake ni.
Kai.
Malam lafiya?
Wait. Ko kai ne wanda ka maida mun kanwata bazawara?
Ha? Kai ɗin waye to?
To ni ne wanda aka ɗaure ba da shekara 10. Ina can aka faɗi min an mata sakin wulaƙanci.